Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban tarihin Annabi Suleiman alaihi salam. Lokacin da suka gama ginin, sai Annabi Suleiman alaihi salam ya kusanci Ubangiji kusanta da cewa, Ya Ubangiji, kai ne ka bani wannan mulkin, baiwa ce a gare ni daga gare ka, kuma ka sanya ni khalifa a bayan ƙasa, ka girmama ni da shi kafin in zama komai. Godiya tana gare ka, Allah, ina roƙonka duk wanda ya shiga wannan masallaci ya yi sallah raka'a biyu a cikinsa yana mai ikilasi ga Allahu subhanahu wa ta'ala, kada ya fito face sai ka gafarta masa zunubansa gaba ɗaya, ya dawo kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Ya Ubangiji, kada wani zunubi ya shige shi face sai ya ka gafarta masa, ko wani mai tsoro face sai ya aminta, ko wani mara lafiya face sai ya warke, ko wani talaka face sai ya wadata. Ya kuma cewa, Ya Ubangiji, idan ka amshi addu'ata kuma ka bani abin da na roƙa, ka sanya min wata alama ta karɓar kusancin da na yi zuwa gare ka. Sai wuta ta sauko daga sama ta cinye abin da ya yi kusanci da shi, sannan ta koma sama. Baitul Muqaddis ya kasance a kan irin ginin da Annabi Suleiman alaihi salam ya yi tsawon lokaci har sai da lokacin da Buktanasar ya yaƙi Bani Isra'ila, aka jefa masa wata majaujawa ta rusa shi, aka ɗauke duk kayan adon da aka sa a jikinsa zuwa ƙasar Babila. Ba a gyara ba har sai lokacin Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu aka gyara shi da umarninsa. Allahu subhanahu wa ta'ala shi ne masani. Malamai suka ce, a cikin labarun da lokacin da Annabi Suleiman alaihi salam ya gama ginin Baitul Muqaddis, sai ya yi nufin fita zuwa harami, sai ya tattara tawagarsa ta mutane da aljanu da tsuntsaye da ƙwari sun kai yawan bataliya 100, sai iska ta ɗauke su zuwa harami, sai ya sauka a nan ya yi kwanaki iya yadda Allahu subhanahu wa ta'ala ya so, har ya yi aikin haji da sauran wasu ibadu, kuma ya gaya wa mutanensa labarin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya yi nufin tafiyar ƙasar Yemen, sai ya fita daga Maka da safe ya nufi Yemen, suka kai wani gari da ake kiran Sana'a daidai lokacin zawali, wato lokacin sallan azahar, tafiyar wata ɗaya kenan, amma ya yi ta a ɗan wannan lokacin. Sai ya ga wannan garin kyakkyawa gari ne, ga haske ga kuma kayan marmari, ƙanshi sai tashi yake. Ai sai ya sauka a wannan gari don yin sallah da kuma cin abincin rana. Sai suka nemi ruwa ba su samu ba. Dama alhuda-huda shi ne ɗan jagoran gurin neman ruwa, domin yana ganin ruwa a duk inda yake, ko da kuwa ƙarƙashin ƙasa ne, kamar yadda mutum yake kallon ruwa a kofi idan yana gabansa. Idan ya hango ruwan sai ya tona, sai su kuma shaiɗanu su tono su ɗebo, sai aka nemi alhuda-huda baya nan. Ƙatadata ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Na hane ku da kashe huda-huda domin shi ne jagoran Annabi Suleiman alaihi salam gurin nemo ruwa. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya nemi alhuda-huda bai gan shi ba, sai yi masa wannan alkawarin na narko. Shi kuma huda-huda lokacin da ya ga Annabi Suleiman alaihi salam ya shagala da sauka a ƙasar Sana'a, sai ya tashi sama domin ganin tsawon duniya da faɗinta. Ya duba gabas da yamma, sai ya hango gonar Balkisu, sai ya sauka a cikinta, sai ya haɗu da wani huda-huda wanda ake kiransa da suna Afir. Shi kuma alhuda-huda Annabi Suleiman alaihi salam ana kiransa da suna Ya'fur. Sai Afir ya ce da Ya'fur, Ina za ka kuma daga ina? Sai Ya'fur ya ce, Daga Sham nake, tare da sahabina Suleiman ɗan Dauda alaihi salam. Sai Afir ya ce, Waye Suleiman? Sai Ya'fur ya ce, Sarkin mutane da aljanu da shaiɗanu da ƙwari da dabbobi da iska. Sai Ya'fur ya ce, To kai kuma daga ina? Sai Afir ya ce, A nan garin nake. Sai Ya'fur ya ce, Waye sarkin garin? Sai Afir ya ce, Wata mace ce. Sai ya ce, Ya sunanta?
Sai ya ce ana kiranta da suna Bilkisu, amma fa Suleiman yana da mulki babba, sai dai bai kai na Bilkisu ba, domin ita tana da mulkin Yemen ne gaba ɗaya. A ƙarƙashinta akwai jagorori guda 12,000, kuma kowane jagora yana da mayaƙa 100,000. Ko za mu je ka ga mulkinta? Sai ya ce ai kuma ina tsoro kada Suleiman ya neme ni lokacin sallah idan yana buƙatar ruwa. Sai Afir ya ce ai Annabi Suleiman alaihi salam zai ji daɗi idan ka ba shi labarinta. Sai suka tafi domin ya je ya gani. Bayan ya gani sai ya koma gurin Annabi Suleiman alaihi salam daidai lokacin sallar la'asar. To dama wannan lokacin an nemi ruwa an rasa, kuma an nemi alhuda-huda baya nan. Amma wannan zance mara tushe ne a gurin malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ku biyo mu a ci gaban labarin da.